الرحيم. شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان، فمن شهد منكم الشهر فليصمه، ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا رسول الله الأمين، سيد الأولين والآخرين وإمام المتقين وقائد الغر المحجلين، وعلى آله وصحابته والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A yau muna 17 ga watan Ramadan, hijiran manzan Allah sallallahu alaihi wasallam 1445, 27 ga watan 4 ga watan 3 miladiyan Annabi Isa alaihi salam 2024. Za mu ci gaba da karatun Alkur'ani mai girma kamar yadda muka saba a wannan masallaci mai albarka. Idan ba mu manta ba, muna cikin Suratul Ma'ida, aya na 101. Ya ayyuhal ladzina amanu la tas'alu an ashiya'a in tubda lakum tasu'kum wa in tas'alu anha hina yunazzalu alquran tubda lakum afa Allahu anha wallahu ghafurun halim. Wadda Allah Ubangiji yayi gargaɗi ga sahabban manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce, ya ku wanda kuka yi imani, kar kuna tambaya akan abubuwa ba tare da kun tantance ba. Mutanen Bayara sun zo, Allah ya saka musu da alkhairi. Kar kuna tambaya akan al'amura ba tare da kun gane abin da za ku yi tambayan akai na, wato akan duk wani abu kuna tambaya akai ba. La tas'alu an ashiya'a in tubda lakum tasu'ukum, idan an bayyana muku wato amsan tambayoyinku zai bakanta muku rai. Wa in tas'alu anha, kuma idan kuka yi tambaya a kanta wannan tambayoyin, hina yunazzalul Qur'an, lokacin da ake saukar da Alqur'ani, tubda lakum, za a bayyana muku, kuma idan an bayyana muku ba za ku ji daɗi ba. Afallahu anha, Allah Ubangiji ya yi rangwame akan tambayoyin da kuka yi a baya. Wallahu ghafurun halim, Allah Ubangiji mai gafara ne, kuma Allah Ubangiji mai tsananin haƙuri ne da jin kan bayinsa. Jiya mun karanta wasu hadisai wanda suke nuni akan nisantan yawan yin tambayoyi barkatai ba tare da mutum wato ya ga tambayan da ya dace ba. Tambaya idan ba tambaya ba ce da ta shafi matsalan addini, ko ta neman ka tantance tsakanin halal da haram, ko ta abin da addinin ka da rayuwanka zai tsaya a kansa, to babu bukatan kana yawan yin waɗannan tambayoyin, domin yin su zai jawo maka fitina. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa a cikin wani hadisi na Amir ibn Sa'ad daga babansa, ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, inna a'zamal muslimina fil muslimina jurman man sa'ala an shay'in lam yuharram alal muslimina fa hurrima alaihim min ajli mas'alatihi, rawahu Muslim. Manzon Allah ya ce mafi girman laifi wanda ya yi laifi ma al'umman musulmi, ma'ana wanda ya fi kowa laifi ma al'umman musulmi shine wanda ya yi tambaya akan wani abu wanda ba a haramta ba, dalilin tambayansa sai aka haramta shi mawane ma al'umman musulmi. Wannan shine mafi girman laifi a gurin musulmai. Dan za mu ga akwai ibadu da yawa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yakan, wato kamar misali ibadan tarawihi wanda ake yin sa cikin Ramadan. Ai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce da aka tambaye shi da aka ga bai fito ba, sai ya ce ina tsoron kar a wajabta muku. An gane ko? Ko misali wato aswaki da manzon Allah ya ce laula an ashukka ala ummati la'amartuhum bisiwaki inda kulli salatin. To duk abin da zai zamanto wahala ga al'umma, duk abin da kaga ba a ce maka kaza ba, addini yayi shiru akan abubuwa na rayuwa, to duk abin da addini yayi shiru akai halal ne.
Al'aslu fi shari'a al'ibaha. Asali a cikin shari'a shine duk wani abu da ya shafi wato rayuwa da mu'amala gaba ɗaya halal ne, sai dai abin da addini ya sarraha ya ce kar a yi, addini ya sarraha ya ce ya hana, ko manzan Allah ya sarraha a cikin sunnan sai ya ce ya hana, to wannan kuma ya zamanto haramun. Amma in ba wannan ba, komai halal ne na rayuwa, idan dai Allah Ubangiji bai haramta ba. To shine Allah Ubangiji yake hani ga barin yawan yin tambayoyi, sabila da yawan yin tambayoyi yakan jefa al'umma a cikin damuwa, saboda idan sun yi tambaya Allah zai ba da amsa, idan kuma an ba da amsan kila abu ne wanda da suna aikatawa, amma dalilin tambayansu sai aka haramta wannan abin, shikenan sai ya zama musu musiba kuma. Daga ƙarshe kuma idan suka zo suka gagara yi bayan Allah ya fardanta musu, sai su fada a cikin babban musiban da tafi musiban wato da farko da ya jawo suka yi tambaya din. Allah ya ba mu sa'a. Na'am.
بسم الله الرحمن الرحيم. قد سألها قوم من قبلكم ثم أصبحوا بها كافرين.
Qad sa'alaha qaumun min qablikum summa asbahu biha kafirin. Gabaninku da akwai mutanen da suka yi irin tambayoyin nan na ƙetare iyaka ga annabawansu. Dalilin wannan tambayoyin sai suka zamo kafirai. Allah yana ishara da Banu Isra'il kenan. Sun yi tambayoyi da yawa ma annabawansu. Idan sun yi tambaya an ba su amsa, su ƙara tambaya sai a ba su amsa, su ƙara tambaya a ba su amsa. Daga ƙarshe sai sun gama tambayoyin sai su ce su ba za su iya ba, su ce ba su yarda ba. Shikenan dalilin ƙin yin abin da Allah Ubangiji ya fardanta musu bayan sun yi tambayan, shikenan sai su zama kafirai. Kamar yadda muka gani, wa iz qala Musa liqaumihi inna Allaha ya'murukum an tazbahu al-baqara. Da Allah ya ce ku yanka saniya, qalu atattakizuna huzua, qala a'udhu billahi an akuna minal jahilin, qalu ud'u lana rabbaka yubayyinu lana ma hi, qala innahu yaqulu innaha baqaratun la faridun wala bikrun awanun bayna zalika faf'alu ma tu'marun, qalu ud'u lana rabbaka yubayyinu lana ma launuha, qala innahu yaqulu innaha baqaratun la safra'u faqi'un launuha tusirru an-nazirin, qalu ud'u lana rabbaka yubayyinu lana ma hi, innal baqara tashabaha alaina wa inna insha Allahu lamuhtadun, qala innahu yaqulu innaha baqaratun la zalulun tusiru al-arda wa la tusqi al-harsa musallamatun la shiyata fiha, qalu al-ana ji'ta bil haqqi fazabahuha wa ma kadu yaf'alun.
صفراء
Kaga yadda Allah ya faɗa mana, an ce su yanka saniya, sai suka ce wani irin saniya? Aka ce ba tsohuwa ba, ba ƙarama cancan ba, tsaka-tsaki. Wani kala? Aka ce musu a'a, ba fatsi ba, menene? Qalu du'u lana rabbaka yubayyinu lana ma launuha, qala innahu yaqulu innaha baqaratun safra'u fatsi faqi'un launuha tusirru nazirin. A'a, innal baqara tashabaha alaina, a sake bayyana mana yayi take ne, mu fa ba mu gane ba. Dalilin haka Allah ya ce fazabahuha, sun yanka da kyar, wa ma kadu yaf'alun, da ba su yi niyan yankawa ba. To haka zaka ga a abubuwa daban-daban tambayoyin da suke yi. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wa inna ma ahlaka allazina man kana qablakum kasratu masailihim wa ikhtilafihim ala anbiya'ihim. Abinda ya halakar da wanda suke gabaninku yawan complain, yawan tambayoyi da yawan saba ma annabawa. Da su yi tambayan, in an ba su amsan sai su ƙi su yi biyayya akan abin da aka ba su amsa din. To shine Allah yake faɗa masa habban manzon Allah. Sa'alaha qaumun, wasu sun yi tambaya irin wannan, min qablikum, gabanin, summa asbahu biha kafirin, sai suka zama kafirai bayan sun yi tambayan an ba su umarni kuma sun ki su yi amfani da umarnin da Allah Ubangiji ya ba su. Kaga dama mun karanta dalili shine sahabbai kawai idan mutum wani abun sa ya bata a gida kawai sai ya zo ya ce wa manzon Allah ina kaza na, sai annabi ya ce ka je ka duba guri kaza za ka samu. A wani idan raƙuminsa ya bata a jeji sai ya zo ya ce wa manzon Allah ya Rasulullah ina raƙumi na ban gan shi ba. A tare da annabi kuka fita? Kawai sai ka zo ka tambaye shi, annabi sai ya ce ka je ka. To ku duba duk irin haƙuri na manzon Allah da ihtimal irin na manzon Allah da yanda manzon Allah yake ɗaukan abin da wani zuciya ba zai iya ɗauka ba, amma sai da ya kai yawan tambayan ya fusata manzon Allah.
Dan ba a taba ganin mai ihtimal, mai tahammul irin sayyidina Rasulullahi ba, ba a taba gani ba. Ba a taba gani ba. Lam yantahina bima ta'ayal uqulu bihi hirsan alaina falam nartab wa lam nahimi a'yal rafa'u ma'nahu falaysa yura fil qurbi wal bu'di fihi ghayr munfaqim. Girman da Allah ya bashi da matsayin da Allah ya bashi da ƙwaloluwan darajar da ya keta da na kowa da nunan hankali da ya keta da na kowa, amma manzon Allah bai jarrabe mu da abin da hankalinmu ba zai iya ɗauka ba. In ya zo zai yi magana da wanda yau yau zai shiga musulunci, annabi zai yi magana da shi ta hanyar da zai gane ya fahimta da laluma da magiya da lallabe. Ba manzon Allah ba ne yana cikin sahabbansa wani ya zo ya kwaye al'aurarsa a masallaci ya kama fitsari, balaraban ƙauye. Sahabbai suka tashi da su bige shi, annabi ce kar ku bige shi, ku bar shi, ku ɗibi ruwa kawai ku fara a gurin. In kun fara a gurin shi kenan ya wadatar. Sai ya zo yana ce Allah ka ji kai na ni da annabi Muhammadu, amma baya ga sauran sabon kar ka ji kansu. Kaga ihtimal irin na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ko wani ya zo gurin manzon Allah, manzon Allah yana zaune sai ya ce wa manzon Allah na zo ina nema idan da wani abu ka bani. Annabi bayan ya bashi, annabi sai ya tambaye shi to ya ishe ka abin da aka baka? Sai ya ce shi bai ishe shi ba, a ƙara masa. Kuma a lokacin annabi bai da abin da zai ƙara masa. Sai annabi ya ce to zo biyo bayana. Ya tashi ya bi bayan manzon Allah a je gidan annabi a daɗa tarkata abin da ake da shi, annabi ya bashi. Sannan annabi ya tambaye shi ya ishe ka? Sai ya ce eh yanzu kan ya ishe ni. Annabi sai ya ce to ka zo mu je gun sahabbai na sai ka nuna ka gode saboda kar su ji haushinka. Kaga irin ihtimal na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da kawaicinsa. Za a ce maka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zai zo a wato ya zo zai ɗaura kaya ma wata wanda take tafiya da kaya, zai ɗaura mata kayan sai shi ya ɗaura a kansa ya ci gaba da yi mata rakiya, bai tambaye ta ina za a je ba, kuma a tafi da nisa bai ce ya gaji ba, sai an zo an sauke kayan. Maza Allah sallallahu alaihi wasallama zai fita, ta kira shi ta ce zo in baka tukuici. Annabi ya ce a'a, wannan aini ba dan a bani tukuici ne ba. Sai ta ce to bari na maka nasiha, akwai wani wanda yake tsagin allolinmu yake faɗan miyagun maganganu akan abin da iyayenmu suke yi na bauta. An ce yana da magana, ya iya magana, in an saurare shi ba a haƙura ne an bi shi, dan Allah kar ka bi shi, kar ka je gunsa. Bata san ta yi gamo ba. Annabi ya ce to a tadrina ya amatallahi man ana, kin san waye ni din kuma? Ta ce waye kai? Annabi ya ce ana Muhammadu Rasulullah. To ai ni ne. Ta ce a anta huwa, kai din shi ne, duk abin da ake faɗan nan dama haka kake. Annabi ya ce ana huwa. To ita ba ma ce mata kuma ba, ta ce ashhadu an la ilaha illallah wa anna. Ihtimal, annabi yana ihtimal, yana ɗaukan abin da wani halitta ba zai iya ɗauka ba na wahalan wannan al'umman da kuma damuwan wannan al'umma. Duk abin da aka ce maka ya kai ga manzon Allah ya yi fushi, to kawai an kura manzon Allah ne. Manzon Allah bai taɓa yin fushi a kan kansa ba, man tasara li nafsihi qattu, bai taɓa yin wani abu domin ya rama ma kansa ya taimaki kansa ba. Wa man taqama li nafsihi qattu illa idan tuhika hurmatun min hurmati Allah, ko illa idan tuhika hurmatun min hurmati Allah, bai taɓa rama wani abu akan kansa ba sai dai idan an taɓa alfurman addinin Allah sannan manzon Allah ya rama. Ma'ana manzon Allah ya ɗauki fansa, baya barin fushi sai ya ɗauki fansan abin da Allah Ubangiji ya ce a ɗauka na fansan wanda ya kauce wa dokan Allah. To manzon Allah yana da ihtimal, amma a ce maka manzon Allah har an yi masa tambayoyi, manzon Allah har bai ji daɗin tambayan ba, yana ce saluni fa wallazi nafsi biyadihi ma sa'altumuni an shay'in illa akhbartukum bihi ma dumtum fi maqami hadha. Ba za ku tambaye ni wani abu ba sai na ba ku amsansa ma dama kuna nan wajen. Yanzu aka shige da wuta ina kallo, yanzu aka buɗe aljanna ina kallo, ku tambaye ni abin da kuka ga dama. Sahabban manzon Allah suka ce mun shiga damuwa, mun shiga damuwa. Ƙarshe Sayyidina Umar ne yayi maganganu na magiya da lallabi ga sayyidina Rasulullah. Fasa'alaha qaumun min qablikum, haqiqa wasu jama'a Sun yi irin wannan tambayan gabaninku, summa asbahu biha kafirin, sannan da aka ba su amsa akan abin da suka tambaya sai suka zama kafirai, suka kafirce ma Allah, ba su bi umarnin da Allah Ubangiji ya musu ba. Na'am.
ما جعل الله من بحيرة ولا سائبة ولا وصيلة ولا حام ولكن الذين كفروا يفترون على الله الكذب وأكثرهم لا يعقلون.
ما جعل الله من بحيرة ولا سائبة ولا وسيلة ولا حام ولكن الذين كفروا يفترون على الله الكذب وأكثرهم لا يعقلون. ما جعل الله من بحيرة، Allah Ubangiji bai shar'anta wani abu wai sunansa bahira ba. Ma'ana Allah Ubangiji bai hukunta wani abu, bai saka wani abu wanda jahiliya suke yin sa mai suna bahira. Abinda ake nufi da bahira shine wato raƙuma, taguwa kenan. Idan ta haifi ‘ya'ya biyar mata, na biyar ɗin ma'ana daban-daban haihuwanta, na ɗaya mace, na biyu mace, na uku mace, na huɗu mace, na biyar sai ta haifo namiji, to sai su tsaga kunnanta. Bahira daga albahar ne, in aka ce bahara ya tsaga abu, an gane ko? To wannan bahira yana nuni ne zuwa ga tsaga kunnen da suke, sai su tsaga kunnen wannan dabba, sai su sake wannan dabban, shikenan ba za a hau bayanta ba, ba za a tatsi nonanta ba, kuma ba za a yanka ta ba. Wai ita wannan bahira ɗin ta Allah ce, ma'anan bahira kenan. Wala sa'ibatin, sannan Allah Ubangiji bai saka wani abu sunansa sa'iba ba, Allah bai shar'anta ba. Sa'iba shine mutum yayi bakance da abin hawa, taguwa ko raƙumi, ya ce idan na dawo daga yaƙi kaza lafiya, to wannan raƙumin wato yana cikinsa baya, ma'ana ya zama na Allah kawai, na bar shi magumaka, ba da a hau bayansa ba, ba za a ci namansa ba, sannan kuma ba za a tatsi madaranta ba idan mace ce. An gane ko? Kamar ya ce in na samu sauƙi akan cutar, kamar nuzuri ne. Ai Allah ya yi umarni da nuzuri, amma da akwai bambanci tsakanin nuzurin Allah da irin wannan. Sabila da wannan za a bar dabban ne gaba ɗaya, ba za a amfana da ita ta kowane ɓangare ba, ba za a ci namanta ba, ba da a yi amfani da ita ba, kawai za a barta a ci gaba da bata abinci, wai sunanta ta alloli. Wala wasilatin, wasila kuma a cikin tumaki ne. Idan a tumaki aka samu wanda ta haifi ‘ya'ya bakwai, a ‘ya'ya na bakwai ɗin sai ta haifo mace da namiji tare, tagwaye kenan ko? To sai su ce wasalat akaha, shi yasa aka kira wasila, ta iso ga ɗan uwanta. Don haka ba za su yanka ta ba, ba za su tatsi madaranta ba, ita ma za a barta a mata alama, ta zamanto kawai ita ma ta Allah ce, ta gumaka ce. An gane ko? Wala hamin, hamin kuma shine fahal na raƙumi, namijin raƙumi wanda ta tsatsonsa aka haifi ‘ya'ya daban-daban 10, ta tsatson raƙumin ya zamanto ya yi barbara, an haifi ‘ya'ya daban-daban 10, har ya kai ga sai a ce to ya zama hamin. Ma'ana babu, ba za a hau bayansa ba, zai zamo amala ne kawai, ba za a hau bayansa ba, kawai za a na masa ado ne kawai, ya zamo na Allah. To Allah Ubangiji ya ce ni ban shar'anta wannan ba a cikin shari'a na, kuma ban turo wani annabi da wannan shari'an da mushrikai suke yi ba, wanda suke ikirarin wannan abu maguma kansu, da aka samu wani cikin wanda ya fara jirkita addinin Annabi Ismail ya zo musu da wannan kafirci din, ya zo musu da wannan shirka din. Allah ya ce ma ja'alallahu min bahiratin wala sa'ibatin. Allah Ubangiji bai shar'anta, bai saka bahira wanda ta haifi ‘ya'ya biyar, wato na biyar ɗin ya zamo namiji, sa'iba wanda aka barta aka ce dalilin wani bakace an barta, misali mai mara lafiya ya ce in na samu sauƙi wannan dabba ta zamo sa'iba, ba da a yanka ba kuma ba za a tatsi madaranta ba. Ko wasila, Akuya ko tinkiya wanda ta haifi ‘ya'yaye bakwai, a na bakwai ɗin ta haifo mace da namiji, ko hamin wanda ta tsatsonsa aka samu ‘ya'ya 10. To Allah bai saka wannan ba. Walakin nan lazina kafaru, sai dai waɗannan mushrikai, yaftaruna ala Allah kaziba, suna ƙirƙiran ƙarya ne ga Allah, wa aksaruhum la ya'qilun, mafi yawan su ba su da hankali. To anan Allah Ubangiji yana daɗa bayyana wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ayoyin suna da sila da abin da muka karanta a baya. Innamal khamru, ya ayyuhal ladzina amanu innamal khamru wal maisir wal ansab wal azlam rijsun min amali shaitan. Mun faɗi cewa ansab su ne duwatsun da suka ajiye na gumaka wanda suke yanka ma waɗannan duwatsun. Sannan yana da alaƙa da abin da suke yi ga gumakansu wanda suka ajiye a Ka'aba, wanda Allah ya faɗa mana a baya: ja'ala Allahu al-ka'bata al-bayta al-harama qiyaman lin-nasi wash-shahra al-harama wal hadiya wal qala'ida zalika lita'lamu anna Allah ya'lamu ma fis samawati wa ma fil ardi wa anna Allah bi kulli shay'in alim. To kaga suna da alaƙa. Allah yana tsarkake wato wannan ɗaki mai alfarma, Allah yana tsarkake wannan gari mai alfarma, Allah yana tsarkake addinin da suke da'awan cewa addinin Annabi Ibrahim suke bi. Wannan ba addinin Annabi Ibrahim bane, dan Allah Ubangiji bai shar'anta ba. Ma ja'ala Allahu min bahiratin wala sa'ibatin wala wasilatin wala ham. Amma anan malamai sai suka ce to wato ahbas da auqafa, waƙafi da ake yi a ce wannan waƙafin an bar shi ga wane, wannan waƙafin an bar shi ma addinin musulunci, wannan waƙafin an bar shi wa mamaci wane. Waƙafi shine kaman wato misali daga cikin duka waƙafin yana nan da kashe-kashensa, amma kaman misali wani shaguna sai a ce wannan shagunan waƙafi ne na masallaci. Kaga kaman al'imamu Abu Hanifa da ya zo shi ya ce duka al'auƙaf da al'ahbas, abinda aka katangance shi aka hana shi ga wani aka ce an bar shi waƙafi ne na Allah ne, shi ya ce yana ganin wannan duka zai iya shiga cikin waɗannan. Amma malamai sun taru sun yi maganganu a kai, sun ce a'a, ai waƙafi shi yana da bambanci da bahira da sa'iba da wasila da ham. Menene bambancin bahira da sa'iba da wasila da ham? Su ba a amfana da komai nasu, kawai akan ajiye su ne, na dodanni ne su har su ƙara rayuwansu da 'ya'yan da suka haifa. In suka haifi 'ya'ya, 'ya'yan ma da a tsaga kunnensu ne a musu alama, kawai a rabu da su. Idan suna rashin lafiya ba za a yanka namansu ba. Idan ko madaransu dai tsiyaya da kansa ba da a tatsi madaransu ba, ba za a yi komai da shi ba, wai wannan na Allah ne. Idan ta haifo mace, wannan kuma sai su ci su ce to wannan namu ne, sai su yi musharaka. Amma idan ta haifi namiji sai su ce to wannan na Allah ne, kamar yadda za mu je a gaba Allah yana faɗa mana: kula zakaraini harrama amilun sayaini amma ishtamala alaihi
اشتملت عليه
Amma ishtamalat alaihi arhamul unsayain nabbi'uni bi ilmin in kuntum sadiqin.
بعلم إن كنتم
Allah Ubangiji ya bayyana irin yadda suka ɗauki wannan salo na wato bahira da sa'iba cikin shirkansu. Allah yana tafasil bi tafasil, Allah bi tafasil, Allah yana bambance nau'o'in shirka na ahlul kitabi da nau'o'in shirka na nasara da nau'o'in shirka na su mushrikai. To yana daga cikin nau'o'in shirkan su bahira da wasila da sa'iba da ham. To shi waƙafi, muna magana akan waƙafi. Waƙafi shine wato ka sadaukar da wani abu ka ce wannan ka bar shi ma Allah ne, a yi amfani da shi, kamar yadda Sayyidina Usman ya yi waƙafi. Ko aka ce wani lokaci Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama akwai wani Bayahudi yana da gida kusa da masallaci. Maza Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya ce to ka ba mu wannan gidan kan mu faɗaɗa masallaci, sai mu baka guri kaza. Sai ya ce shi baya so, su ba shi bai yadda ba. To ka sayar mana. Ba Yahude bane, musulmi ne ma, cikin al'ansar ne. Daga cikin al'ansar manzan Allah ya samu wani ya ce masa gidansa yana jikin masallaci. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tambaye shi ya ce to muna son wannan gidan kan ka bar mana shi mu faɗaɗa masallaci. Idan ka bar mana shi mun faɗaɗa masallaci, ni kuma na maka lamanan gida a aljanna. Sai ce a'a, bai yadda ba. Annabi ya ce to ka sayar mana. Ya ce a'a, shi duka bai yarda ba. Shikenan manzan Allah ya rabu da shi. Sayyidina Usman Sai ya zaga ya samu manzon Allah,
Sallallahu alaihi wasallam.
ya ce, shin ya Rasulallahi, wai shin ko kafin ya samu manzan Allah sai da ya samu mai gidan ya ce, wannan wajen naka na saye shi naira kaza. Ya ce a'a, na saye shi kaza. Sai da ya yi ta ninninka kuɗin, ya yi ta ninninka kuɗin, har sai da aka ƙura lissafi da kansa ya ce eh, na sayar. Shikenan sai Sayyidina Usman ya dawo gurin manzon Allah ya ce, ya Rasulullah, shin wannan alkawarin da aka yi kan na cewa duk wanda ya bada guri kaza an ba shi gida a aljanna yana nan? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, ƙwarai da gaske, ko yanzu aka bayar na bada gida a aljanna. Shikenan sai ce, to ya Rasulullahi, na saya kuma na bayar. Annabi ya ce, to lallai Usmanu, Allah Ubangiji ya baka gida a cikin aljanna. To akwai gonan dabino ma wanda har yanzu wannan wakafi ne na Sayyiduna Usman. Wannan gonan dabinon yana nan a Madina, a Madinan manzan Allah, wanda Sayyidina Usman ne ya sai wannan gonan dabinon. Wakafi shine ka bayar da wani abu daga amfanin wannan abun ana amfanar da addinin Allah. Kai ba za ka yi amfani da wannan abun ba, kuma 'ya'yanka ba za su yi, kuma baya cikin gado. Wakafi kenan. To shi baya cikin wannan jerin bahira da wasila da sa'iba da ham. Su kafirai suna kirkiran ƙarya ne ma Allah. Wannan kamar sadaukar da wani abu ne ma Allah, da Allah Ubangiji ya ce inna Allah ashtara minal mu'minina anfusahum wa amwalahum bi anna lahumul janna. Allah ya saya daga muminai dukiyansu da rayukansu, Allah Ubangiji ya ba su aljanna. To wannan shi wannan auqaf da ahbas duka yana wannan ɓangaren ne. In muka duba da mu ga Mukhtasar Khalil ya bayyana bayani sosai musamman akan al-ahbas. Akwai babuka daban-daban a ɓangaren fiqhu da aka yi bayani akan wato su ahbas wanda suka shafi ɓangaren wakafi da kashe-kashensa. Wannan baya cikin abubuwa ko kaɗan wanda zai shiga abinda Allah Ubangiji ya saka cikin ma ja'ala Allahu min bahiratin wala sa'ibatin wala wasilatin wala ham walakin allazina kafaru yaftaruna ala Allahi al-kaziba, suna ƙarya ma Allah, wa aksaruhum la ya'qilun, kuma mafi yawan su ba su da hankali. Na'am.
وإذا قيل لهم تعالوا إلى ما أنزل الله وإلى الرسول قالوا حسبنا ما وجدنا أنا أولو كان آباءهم لا يعلمون شيئا ولا يهتدون.
Wa iza qila lahum ta'alu ila ma anzala Allah wa ila ar-rasuli qalu hasbuna ma wajadna alayhi aba'ana awalau kana aba'uhum la ya'qiluna shay'an wa la yahtadun. Wa iza qila lahum, idan an ce musu, ta'alu ila ma anzala Allah, ku zo mu haɗu zuwa akan abin da Allah Ubangiji ya saukar, wa ila rasuli, ku zo mu haɗu akan abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya zo da shi. Qalu, sai su ce, hasbuna ma wajadna alaihi aba'ana. A mu fa abin da muka samu iyayenmu a kai na wannan addini ya ishe mu, mu ba za mu bar abin da iyayenmu suke kai ba. Allah sai ce, a walau kana aba'uhum la ya'lamuna shay'an, yanzu ba su san iyayensu ba su san komai ba. A walau kana aba'uhum, to ai iyayen nasu la ya'lamuna shay'an, ba su san komai ba, wala yahtaduna, kuma ba su kan komai na shirya. A nan kafirai suna tutiya, suna bugun ƙirji da iyayensu cewa su fa abinda suka samu iyayensu akai ba za su taɓa barin wannan abin ba. Don haka su abinda manzon Allah ya kira su akai, su ba za su taɓa barin abinda iyayensu suke kai su je kan na manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam. Suna ganin kamar wani sabon abu ne manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi, wanda zai raba su da abin da suka saba yi na addinin kakanninsu da iyayensu. To shine Allah ya ce in an ce musu su bar wannan abubuwa na shirka, su bar abubuwan tsafi, su bar bahira da sa'iba da wasila da ham, su zo su bi abinda Allah ya saukar wa manzansa, su zo su bi abinda Allah Ubangiji ya saukar a cikin littafi, sai su ce mu ba mu yadda ba, hasbuna ma wajadna alaihi aba'ana, abinda muka samu iyayenmu akai ya ishe mu, ba za mu ƙara komai ba. Allah ya ce awalau kana aba'uhum la ya'lamuna shay'an, iyayensu kam Ba su zamanto ba su san komai ba, wala yahtaduna, kuma ba su zauna akan wata shiriya ba. To kowa da akwai a yanda Ubangiji ya ajiye shi. Wani za ka samu Allah ya fitar da shi a gidan mutanen kirki, idan ya bigi ƙirji da cewa iyayensa mutanen kirki ne, bai yi laifi ba, bai yi ƙarya ba. Wani kuma ya fito a gidan mutanen banza, idan ya bigi ƙirji da cewa shi dai yana kan abin da iyayensa suke kai, to wannan shine ya taɓe. Dan mutum yakan bigi ƙirji da cewa shi ɗan mutanen kirki ne. Millatu abikum Ibrahim, addinin babanku. Ai ba babansu ba ne wanda ya haife su, kakansu ne. Kaga wannan tutiya ne ko? Am kuntum shuhada'a iz hadara Yaqub al-maut iz qala li banihi ma ta'buduna min ba'di qalu na'budu ilahaka wa ilaha abaika Ibrahima wa Isma'ila wa Ishaqa. Waye ya tambaye su? Yaqub ne ya tambayi ƴaƴayensa ya ce wa za ku bautawa? Ma ta'buduna min ba'di, baya na ma wa za ku bauta? Suka ce na'budu ilahaka, Allahnka, wa ilaha abaika, Allahn iyayenka, Ibrahima wa Isma'ila wa Ishaq, Annabi Ibrahim da Annabi Isma'il da Annabi Ishaq. Saboda haka idan mutum ya yi alfahari da cewa iyayensa mutanen kirki ne, kuma lallai mutanen kirkin ne, wannan bai zamo abin da za a masa ita ba a tuhume shi a kai ba. Sai dai kawai idan wani abu ne na banza ka samu daga gurin iyayenka, to ba abin alfahari ba ne. A walau kana aba'uhum la ya'qiluna shay'an wa la yahtadun. To ai da a ce suna kan wani abu mai kyau ne, da sai kai tuciya da shi, da sai kai fariya da shi. Saboda haka ana yin fariya da abu ne mai kyau. Don haka mu bar ma 'ya'yanmu zikira mai kyau, wanda idan suka zo da su ce wallahi iyayenmu mutanen kirki ne, sun ɗaura mu akan kaza da kaza da kaza da kaza na kirki. Mu bar ma 'ya'yanmu zikira mai kyau, wanda idan suka taso da su tuna da cewa lallai iyayensu sun musu dashe mai kyau. Musamman wannan zamanin da muke ciki, sarƙaƙiyan wannan zamanin yana da yawa, yana da yawa wallahi. Shi yasa aihuwa a wannan zamanin ba ƙaramar mas'uliya ba ce. Mas'uliyan ba ishu ba ne na iya wato abin da za ka ciyar da ɗanka, wato ka kula da rayuwarsa, ba shine ba. Mas'uliyan shine tarbiyya a wannan lokacin. Wallahi duk wanda ya san yadda al'ummanmu take a yanzu, to wallahi ya san nan gaba akwai barazana babba ga rayuwar al'ummanmu sosai. Akwai barazana sosai. Yanzu misali, mu ɗin da ake ɗan ganinmu da ɗan dama-dama, ake mana ganin kaman ko mutanen kirki ne mu, ake mana kyakkyawan zato. Wai me ya jawo haka? Iyayenmu ne suka yi ta aiki tukuru domin su ga mun zama haka. To sai alhamdulillahi rabbil alamin, Allah ya sa yanda ake zaton haka ne sai muka zama haka. To amma wanda da su zo nan gaba fa, me muka yi a kansu? Wani tanadi muka yi musu? Wanda da sai ka je anguwa ɗaya, duk anguwan kowa ya san kowa. Amma a yanzu a cikin gidanku sai ka ga ɗan da baka san shi ba ma kwata-kwata, kuma ɗan gidanku ne, ɗan uwanku ne. Al'umma sun yi yawa, sai ka yi faɗa da ɗan uwanka baka san ɗan uwanka ba ne, saboda al'umma sun yi yawa. Tarbiyya ya taɓarɓare. Mutum ɗaya yana da 'ya'ya 20, bai san yadda suke kwana ba, bai san tarbiyyansu ba, bai koya musu karatun Ƙur'ani ba, bai yi komai ba. Idan an tashi magana sai ya ce ai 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 wannan kawai kowa Allah ya riga ya halitta masa abin da zai samu, don haka shi babu ruwansa. Allah zai tambaye ka, kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi. Babu a yanda addinin musulunci ya ce ka tattago ma kanka abin da ba za ka iya ba na aihuwan 'ya'yan da za su zamo barazana ga al'umma. Babu wannan, babu wannan. Abin da addinin musulunci magana a kai shine ka ki aihuwa sabila da tsoron talauci. A aihuwa sabila da tsoron talauci, kowa yana tafe da arzikinsa. Wa ma min dabbatin fil ardi illa ala Allah rizquha wa ya'lamu mustaqarraha wa mustawda'aha kullun fi kitabin mubin. Amma tarbiyya, kula da ɗa, kula da yanda yaro zai zamanto ya yi rayuwa ingantacce, rayuwa na addini, ya zamanto yana cikin wanda manzon Allah zai yi alfahari da su ɗin ranar alkiyama, wanda ya ce tanakahu tanasalu fa inni mukasirun bikumul umama yawmal qiyama. Ku yi aure dan ku hayayyafa, domin ranar alkiyama zan yi, wato zan zamo mai tarin jama'a da yawa wanda zan yi alfahari da su ranar alkiyama.
Annabi zai yi alfahari da mutanen banza ne? Zai yi amfani da 'yan iskan gari ne? Zai yi amfani da marasa tarbiyya ne? Zai yi alfahari da a'a. Marhaban Sheikh Abul Fathi. Masha Allah, a kawo mu Sheikh kujera. Marhaban bikum. Ji'ita ahlan wa sahlan. Jazakumullahu khairan, jazakumullahu khairan. Mun yi babban bako, zaki, zakin faida, Sheikh Abul Fathi ya bakunce mu, Allah ya saka masa da alkhairi. Na kaga duk wannan ba shi ba ne abin da manzon Allah zai yi alfahari da shi. Wato ka aifo 'ya'yan da sun zamanto bala'i ga al'umman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sun zamanto barazana ga zaman lafiyan mutane, sun zamanto 'yan fashi, sun zamanto barayi, sun zamanto masu sare-sare, masu kashe-kashe, masu rushe addinin Allah, wanda ba su kula da addinin Allah. Ba da wa'innan ne Allah zai yi alfahari ba, ba da wa'innan ne manzon Allah zai yi alfahari ba. Saboda haka yana daga cikin abubuwan da za mu kula da su, 'ya'yan da za mu haifa ya zamanto ba mu zalunce su ta hanyar da idan suka taso za su yi ɗan da na sani na kasancewar mu iyayensu ba. Saboda ana alfahari da nasaba mai kyau ne. To Allah Ubangiji ya ce, wa iza qila lahum ta'alu ila ma anzalallahu wa ila rasul, idan aka ce ku zo zuwa ga abin da Allah ya saukar, ku zo zuwa ga manzan Allah, qalu, sai su ce, hasbuna ma wajadna alaihi aba'ana. A'a, mu kam abin da muka samu iyayenmu suna kai, mu dai ya ishe mu. Awalau kana aba'uhum la ya'lamuna shay'an wa la yahtadun. Ashe iyayensu ba su zamanto ba su san komai ba, kuma ba su zamanto shiryayyu ba. To waye zai yi alfahari da gurɓatattun iyaye? Ba Banu Isra'ila ɗazu-ɗazu aka gama faɗa mana yanda iyayen, wato kakanninsu da sauransu, suka jawo fishin Allah, Allah Ubangiji ya la'ance su, Annabi Isa ya la'ance su, Annabi Dawud ya la'ance su, lu'ina allazina kafaru min bani Isra'ila ala lisani Dawud wa Isa ibn Maryam, zalika bima asaw wa kanu la yahtadun.
كانوا يعتدون.
Wa kanu ya'tadun, kanu la yatanahawna an munkarin fa'aluhu, labisa ma kanu yaf'alun. Allah Ubangiji ya la'ance su sabila da mai sabila da iyayen sun zama gurɓatattun mutane. To wannan gurɓatan iyayen shine yayi ta biyo 'ya'yan, yayi ta biyo 'ya'yan, wanda har a sahabban manzon Allah zaka ji lokacin da Ahlul kitabi, su waɗannan Yahudawa, suke abubuwa na rashin kunya ga Sayyidina Rasulullahi da maganganu, da Allah Ubangiji ya saukar da wanda aka shafe su, aka mai da su alkhanzirai, aka mai da su aladu. Idan sahabbai sun gansa sai suna ce, ya ahfadal qiradati wal kanazir, ya ku jikokin alkanzirai da birrai, suna faɗa musu sai suna sun koyar da kansu. Saboda haka wato bari ma iyaye, wato bari ma 'ya'ya kyakkyawan zikira da kyakkyawan wato ambato ba ƙaramin abu ba ne. Sau da yawa zaka ga mutumin da wato iyayensa ma kila ba a san su ba, iyayensa ma kila ba mutane ba ne masu shuhura, amma albarkacin da suke da shi da kuma albarkacin da ɗansu yake da shi, sai kaga an san iyayen, iyayen sun yi suna a duniya. Wa kam abin qad ala bibnin zura sharafin kama ala bi rasulillahi Adnanu. Da ka ga sau da yawa za ka ga wani uban ba a san shi ba, amma saboda albarkan ɗansa sai ka ga an san shi. Kamar yadda duk yadda aka ce Adnan sai kawai a tuna da Muhammadu Rasulullah. Kaga tsakaninsa da manzan Allah shekaru ɗaruruwa ne da yawa, amma kawai ana ce Adnan sai a tuna da cewa wannan Adnan ɗin ai an san shi da ɗansa manzan Allah.
صلى الله عليه وسلم.
Allah ya samu dace. Na'am.
يا أيها الذين آمنوا عليكم أنفسكم لا يضركم من ضل إذا اهتديتم إلى الله مرجعكم جميعا فينبئكم
الذين آمنوا عليكم أنفسكم لا يضركم من ضل إذا اهتديتم إلى الله مرجعكم جميعا فينبئكم بما كنتم تعملون. Allah ya ce, ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku waɗanda kuka yi imani, alaikum anfusakum, ku damu da kanku, ku kula da kanku, la yadurrukum man dalla idza ihtadaytum, duk wanda ya ɓace idan dai har kun shiryu, to ɓatan mutum ba zai cutar da ku ba. Wala taziru waziratun wizra ukra wa an laysa lil insani illa ma sa'a. La yadurrukum man dalla idza ihtadaytum ila Allahi marji'ukum jami'an, gaba ɗayanku Makomanku yana ga Allah ne, da ku koma ga Allah. Fayunabbi'ukum, ya ba ku labari, bima kuntum ta'maluna, da abin da kuka zama kuna aikatawa. Wannan aya tun a baya Allah ya yi ta nanata mana, ma alar rasuli illal balagh. Shi annabi ɗan aike ba wani abin da yake kansa face ya isar da saƙon Allah. Ya ayyuhar rasulu balligh ma unzila ilayka min rabbik, an ce masa ya isar. Kuma ranar hijjatul wada, manzon Allah duk lokacin da yayi kalma ɗaya, kalma biyu, sai ya ce: "Ala hal ballaghtu? Shin na isar? Ala hal ballaghtu? Shin na isar? Falyuballigi shahidu minkum al-ghaiba." Wanda yake nan ya isar ma wanda baya nan. Saboda haka manzon Allah ya isar. Saboda haka Allah Ubangiji ya kira zuwa ga sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wanda suka zamanto musulmai, iyayensu kuma suka zamanto kafirai, ko kwa sahabban manzon Allah wanda suke damuwa da 'yan uwansu wanda an kira su ga musulunci, an kira su ga musulunci sun ki, suna cewa: "Hasbuna ma wajadna alaihi aba'ana, ya ishe mu abin da muka samu iyayenmu a kai." To akwai sahabban da suna damuwa saboda irin wannan kasawa na iyaye, wato na 'yan uwansu da iyayensu da suka tsaya suka ce su ba za su bi manzon Allah ba, ba za su bi abin da Allah ya saukar ba, su sun wadata da abin da Allah Ubangiji, wato abin da suka samu iyayensu suna kai. To shine Allah yake faɗa ma sahabban annabi kar su daga hankalinsu. Ya ayyuhal ladzina amanu alaikum anfusakum, ku iyan makanku, ku tsaya akan abin da Allah ya turo ku, ku yi ƙoƙarin ku taimaki kanku wajen yin biyayya ma Allah. La yadurrukum man dalla iza tadaitum, duk wanda ya ɓace ba zai cutar da ku da komai ba, domin dama babu wanda ya isa ya shiryar da wani sai Allah ya shiryar da shi. Wa man yudlil falan tajida lahu waliyan murshida, wanda Allah ya batar da shi ba za ka taɓa samun wanda zai shiryar da shi ba har abada. Haka la yadurrukum man dalla iza tadaitum, ila Allahi marji'ukum jami'an, gaba ɗayan ku fa, da ku ɗin da su ɗin, wanda dama Allah ya ba da hanya biyu ne, inna hadainahu sabila imma shakiran wa imma kafura. To da ku shakirina li an'umihi ɗin, da su kafirina lillahi wa rusulihi ɗin, billahi wa rusulihi ɗin, duka da ku zo gurin Allah ne. Fayunabbi'ukum bima kuntum ta'malun, Allah Ubangiji ya ba ku labarin abin da kuke aikatawa. Akwai an tambayi Abu Sa'laba al-Khushani, aka ce masa: "Kaifa nasna'u bi hazihi al-aya? Yaya za mu yi da wannan aya?" Sai ya ce: "Ayya aya? Wata aya?" Sai aka ce masa: "Qauluhu ta'ala, ya ayyuhal ladzina amanu alaikum anfusakum la yadurrukum man dalla idza tadaytum." Wannan aya da Allah ya ce: "Alaikum anfusakum la yadurrukum man dalla idza tadaytum", yaya za mu yi da wannan ayan? Qala, sai ya ce: "Amma wallahi inni laqad sa'altu anha khabiran." Ya ce: "Wallahi na tambayi gwani masani akan wannan aya. Sa'altu anha Rasulallah Na tambayi manzan Allah.
sallallahu alaihi wasallam.
Faqala, sai ya ce: "Bal i'tamiru bil ma'ruf, ku yi umarni da kyakkyawan aiki, wa tanahaw 'anil munkar, ku yi hani gabarin mummunan aiki. Idza ra'aita shuhhan muta'an wa hawan muttaba'an wa dunyan mu'affara." Idan kaga wato an saba ma dokokin Allah, an mayar da son zuciya abin yi wa biyayya, an zaɓi duniya akan lahira, kuma mutane suna burguwa, ma'ana suna jin daɗi, wa ijabu kulli zi ra'ayin bi ra'ayihi, kowane mai ra'ayi yana jin daɗi da ra'ayinsa, ma'ana an ƙi a tsaya ga dokan Allah da dokan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. To annabi ya ce: "Fa alaika bi khassati nafsika, na hore ka da ka haƙura da kanka, ka yi ƙoƙarin jawo kanka zuwa ga biyayyan Allah. Wa da'a anka amral amma, ka rabu da al'amarin jama'a. Fa inna min wara'ikum ayyamas sabr, a bayan ku da akwai wasu kwanaki na haƙuri. As-sabru fihinna mislu al-qabdi ala al-jamri, wato haƙuri a cikin wannan kwanakin kaman ɗaukan garwashin wuta ne, lil amili fihinna. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce to lil amili fihinna mislu ajri 50 rajulan ya'maluna misla amalikum. Wanda ya yi aiki a wannan zamanin yana da lada irin na mutane 50 wanda suka yi aiki a zamaninku.
A wani ruwayan manzan Allah sai ce ladan mutane 50 minna, sai sahabbai suka ce minna au minhum, daga cikinmu ko daga cikinsu? Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce bal minkum, daga cikinku. To wannan shine abin da ayan take nufi, ba wai ba da a yi umarni da kyakkyawan aiki ba, ba za a yi hani ga barin mummunan aiki ba, amma duk lokacin da kaga an mayar da son zuciya shine dodon da ake bautansa, an mayar da wato mutum yana jin daɗin ra'ayinsa, yana jin daɗi da kansa da kansa ba tare da ya koma ga Allah ba, to a wannan lokacin ka yi fama da kanka, ka yi ƙoƙarin ka tattago iyalanka, ka jawo su, qu anfusakum wa ahlikum naran waquduha an-nas wal hijara alaiha mala'ikatun gilazun shidadun la ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun. A wani ruwaya kuma na Abu Dawud daga al-Imam Tirmizi radiyallahu anhu ya ce khatabana Abubakar as-Siddiq, Sayyidina Abubakar ya mana khutuba, fa qala, sai ya ce innakum taqra'una hadhihi al-aya wa tu'awwilunaha ala ghairi ta'wiliha. Kuna karanta wannan ayan na ya ayyuhal ladzina amanu alaikum anfusakum, amma kuna mata tawili, kuna fassara ta ba yanda Allah yake nufi ba. Yace ya ayyuhal ladzina amanu alaikum anfusakum la yadurrukum man dalla idza ihtadaytum wa inni sami'tu Rasulallah, na ji manzon Allah ya kulu yana cewa innan nasa iza ra'aw zalima, idan mutane suka ga azzalimi, falam ya'khuzu ala yadayhi, ba su kama hannunsa sun hana shi zaluncin ba, aw shaka an ya ummahumullahu bi azabin min indihi, yana dab sun yi kusa Allah ya sako da wani azaba daga gurinsa wanda zai yi kan mai uwa da wabi ya game kowa da kowa. Ma'ana dai abin da Sayyidina Abubakar yake nufi shine kada mutum ya ɗauki cewa wannan ayan tana nufin ba za ka yi umarni da kyakkyawan aiki ba, ba za ka yi hani ga barin mummunan aiki ba, in ka ga ɗan makwabcinka zai sangarce ba za ka yi masa nasiha ba, idan ka ga abokinka zai lalace ba za ka, a'a, ba haka ayan yake nufi ba. Ayan yana nufin a yi umarni da kyakkyawan aiki, a yi hani ga barin mummunan aiki, amma idan ka yi wa'azi wa mutum ka ga yaƙi, ka nuna masa gaskiya, ya kawar da kai, yana ƙoƙarin ya mayar da abin abin tashin hankali ko abin da zai jawo wani bala'i, to shikenan ka haƙura, Allah ya gani ka isar. Ka yi ƙoƙarin ka saka kanka akan umarnin Allah da umarnin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Lokaci yayi, gobe idan muka zo sai mu sake maimaita ayan insha Allah. Na'am, saura minti nawa? To bismillah, a karanta tambaya.
Na'am.
Ƙarshe Sheikh Abul Fathi ya dan mana kalmomi. Na'am.
Na'am. Mai tambaya na farko ya ce assalamu alaikum.
Wa alaikumus salam.
Da fatan malam ya sha ruwa lafiya.
Na'am.
Mutum ne ya aure, an gama biki, an kai amarya, an zo raka ango, sai suka yi hatsari ya rasu. Shin matar za ta yi takaba ko ba za ta yi ba?
Wanda ya auri mace bai yi dukhuli da ita ba, suka rabu ko ya mutu, to babu takaba akan wannan matan, kuma babu idda akan wannan matan, sai dai tana da sadaki. Wasu sun ce rabin sadaki, wasu kuma sun ce a bari gaba ɗaya. Bari gaba ɗaya ɗin shine yafi alkhairi. An gane ko? Amma ba ta da idda wanda za ta yi akan wannan mamaci, domin ba ta riga, wato shi aure shine dukhulu shay'in fi shay'in, ba a riga an samu zamantakewan da auren ya kullu ta hanyar wato ya yi dukhuli da ita ba. Wallahu ta'ala a'lam. Na'am.
Wannan ya ce assalamu alaikum, Allah ya ƙara malam lafiya.
Wa alaikumus salam.
Shin wai da gaske ne in an shiga tarbiyatul azkari ana ganin Allah? Yana neman malam ya masa ƙarin bayani.
Shin da gaske ne in an shiga tarbiyatul azkar ana ganin Allah? A'a, ba haka ba ne. Wannan kawai sharri ne da ƙarya na wasu waɗanda suke gurɓata tafarkin mutanen kirki, wanda kuma sharrinsu da ƙaryansu ba zai ɓata komai cikin abin da Allah Ubangiji ya kyautata shi ba, sai dai ma ya ƙara ma abin haɓaka da girmama. Babu wanda ya ce idan an shiga tarbiyatul azkar ana ganin Allah. Abin da ake karantawa a tarbiyatul azkar adadi ne na wato zikirin Allah da salatin annabi da kuma la ilaha illallah. Mutum yana samun buɗi a zuciyansa. Wannan buɗi ɗin, fatahin da mutum yake samu a zuciyansa shine Allah yakan saukar da haske cikin zuciyansa ta yanda zai ji ya shaƙu da Ubangiji ta hanyar da wato Ubangiji bai faku cikin tunaninsa da ganinsa da samuwansa ba. An gane ko? Shine abin da suke ce masa almuraqaba da almushahada. Iya abin da ake cimmawa kenan cikin wannan, wato cikin wannan kaɗaita ɗin. Shi kuma wannan khalawa ɗin sunna ne na manzon Allah. Manzon Allah shine ya fara yin khalawa.
Dab lokacin Jibrilu zai zo wa manzon Allah, da mai manzon Allah ya fara? Sai ya tafi kogon Hira, ya yi ibada, ya kaɗaita, ya keɓanta, yana karanta wato wasu ibadu, yana kusantan Allah Ubangiji har zuwa lokacin da mala'ika Jibril ya zo masa. To masu karanta azkar, tarbiyatul azkar, kwaikwayon manzon Allah ne domin neman fatahi na zuciya da fatahi na wato waridi da ilhamin da Allah Ubangiji yake bayarwa ma wanda yake son su, shine yake sa mutum ya kadaita. Sabila da akwai magana da Ibn Ata'illahi Sakandari yake cewa ma nafa'a qalbal insani mislu uzlatin yadkhulu biha maidana fikratin. Ba abin da yake taimakon zuciyan mutum kamar mutum ya keɓanta ga barin mutane, ya zauna shi ɗaya, ya shiga cikin tafakkuri, ya yawaita ambatan Allah subhanahu wa ta'ala. To abin da ake a tarbiyatul azkar kaɗaita ne da kuma tafakkuri da kuma neman saduwa da Allah. Wannan kuma abin da ya shafi shi mushahada da muraqaba da har kansa shi kansa fana'i, wannan abu ne ma'alumin bid darura ga duk ɗalibin ilimi. Ya san in ya je ya nemi littattafan ilimi zai samu suna cike da bayani akan fana'i din. Hatta waɗanda ma suke faɗa da tasawuf a wasu ɓangarori sun tabbatar da fana'i ɗin da abin da ake samu na fana'i da idmi hilal na zawatul ashiya a gaban wujudullahi subhanahu wa ta'ala. Wannan kuma babu wanda zai yi inkarinsa sai wanda ba yi da ilmami kwata-kwata cikin karance-karancen littattafan magabata. Saboda haka mutum in bai san abu ba, wala takfu ma laysa laka bihi ilm, inna sam'a wal basara wal fu'ada kullu ulaika. To kowane abu Allah zai tambaya. Kar ka ga ana yada jita-jita. Me jiya muke karantawa? Manzon Allah ya ce Allah ya ki muku abu guda uku. Na farko Allah ya ce, manzon Allah ce kariha lakum qila wa qala. Allah ya hana muku yada jita-jita. Ba wani sufi ko dan tijjaniyan da zai ce ya shiga tarbiyatul azkar ya ga Allah, sai dai zindiki mulhidi wanda dama ya shiga ne da wani manufa, kuma Allah ya tura masa aniyansa ya je ya haɗu da shaidan ya gamu da mummunan manufansa. Amma wanda ya shiga da neman yardan Allah, to lallai fa sayajzillahu shakirin, Allah zai nuna ma wanda suke neman gaskiya gaskiya. To a taƙaice wannan shine bayanin da zan yi.
Na'am, wannan ya ce assalamu alaikum, da fatan mala ya sha ruwa lafiya.
Wa alaikum assalam.
Allah ya kara mara lafiya, albarkan Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Amin. Amin.
Sai mutum ne ya shigo masallaci ana sallah, an yi ruku'u, to bai karaso inda sahu yake ba, sai ya ruku'u daga inda yake. Bayan an ɗago sai ya ƙarasa sahu, shin ya sallansa take?
Bayan an ɗago sai ya ƙarasa sahu. To dai aslan maza Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce idan za ku je sallah ku tafi sallah kuna tafiya, kar ku tafi sallah da gaggawa, ku je a hankali a hankali. Ma adraktum fasallu wa ma fatakum fa'timmu. Abinda kuka samu da liman ku sallata, abinda ya shige muku kuma ku cika ku kawo shi. Saboda haka kar ka yi gudu domin riskar raka'a, domin da yawa ma daga cikin magabata sun tafi ko tahiya ka riska ka samu jam'i, tahiya ka riski tahiya ka samu jam'i. Saboda haka idan ka zo ka tarar an yi ruku'u, ka fara gabatar da ruku'u kafin ka shiga sahu, bayan an taso ka ƙarasa taku ɗaya biyu ka cika wato sahu, wannan ba zai zamanto sallanka ya ɓaci ba, kuma ba zai zamanto a ce baka samu wannan raka'an ba. Amma sai dai idan gaggawa kai guje-guje kai, to wannan kuma an ƙi haka, ba a son haka. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya hana. An gane ko? Wallahu a'lam. To abin da muka yi daidai Allah ya ba mu lada. Muna da babban bako Sheikh Abdul Fatih ya kawo mana ziyara. Sheikh Barhama sai ka bashi waje ya zo ya mana nasiha na sauran minti 2 da ya rage. A'a, akarama kallah, dan Allah tafaddal, dan Allah, dan Allah tafaddal, dan Allah, bismillah. A yi mana kalmomi ɗaya biyu a sharrafa mu, akarama kallah.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bismillah wa salatu wa salamu ala rasulillah sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Sheikh Junaid da Alaran Magwani Shehu Barama, an ce wanda ya zauna a kujeranka zai haddace Qur'ani, da sauran yan uwa ga limami muna tare da shi da sauran yan uwa dai duka, assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam.
Muna addu'an Allah ya karɓi ibadunmu, ya yafe mana kusakuranmu, ya sa mu daga cikin yantattun bayinsa a cikin wannan wata, albarka Annabi.
Amin. Sallallahu.
Halin da musulunci da musulmai suke ciki, musamman yan uwanmu a Filistin da sauran gurare, yan uwanmu a Zamfara, yan uwanmu a Kaduna, yan uwanmu a Sokoto, yan uwanmu a Maiduguri, duk gurin da yake ana cikin tashin hankali da bala'i, Allah ya kawo mana ɗauki. Mu da muke cikin Zaman lafiya da kwanciyar hankali a sauran jihohinmu da wannan jiha mai albarka.
Amin.
Allah ya ƙara mana kwanciyar hankali. Allah ya sa mu yi azumi lafiya, mu gama lafiya. Da abin da zan faɗa, na san Sheikh Junaid, Allah ya saka masa da alkhairi, ya riga ya faɗa. Illa iyaka abu ɗaya ne, ina hanyar zan zo nan sai na ga, na shige bakin wani shago haka, sai na ga wasu matasa suna ta faɗa haka akan, kuma na fahimci kamar musun ƙwallo ne suke da sauransu. To ina nasiha wa 'yan uwana dukkanmu mu yi ƙoƙari mu ribaci wannan wata. An san ɗan adam ba a iya raba shi da laifi. Allah Tabaraka wa Ta'ala haka ya gine mu, dukkanmu masu laifi ne. To amma a wannan watan yana da kyau mu ɗan ribaci wannan lokacin, musamman yawan musu ko akan ƙwallo ko akan wani abu, da Allah ɗan yi nisa da shi, a bari har sai watan ya an haife shi lafiya lau. In ma za a ci gaba to shikenan sai a ci gaba, amma shi ma ba a buri. Amma dai a yanzu ana burin mutum ka ribaci wannan, musamman kun ga Ramadanan, kun ga kamar jiya aka fara, yau an kai 17, saura nawa? Zaka ga saura 10. To kai ƙoƙari ka ribata, musamman ga goman ƙarshe ta dun faro mu, a nan ne dukkan alkhairi yake. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa ana za'imu baitin fi rabadil jannati liman taraka al-mira'a walau kana muhiqqan. Manzo Allah ya ce na yi wa kowane mutum da ya bar musu, in dai aka zo ana musu da kai, manzo Allah ya ce to ana za'imu baitin fi rabdil jannati, in ka bar musu ni ɗin nan na ɗauki nauyin samar maka da fulotin wani gida a cikin aljanna. Liman taraka mira'a, wa wanda ya bar jayayya da musu, wa in kana muhiqqan, ko yana da gaskiya. To da haka dan Allah yan uwa mu kula da azumin mu, mu kula da azumin mu, a daure ai abin da ya kamata. Allah ya sa kuma mu dace, albarka Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wannan wata da manzo Allah ya ce kowane dare inna lillahi utaqa kulla laila, Allah yana da wasu bayi da yake yanta su da daddare kullum, duk ranar yini a Ramadana Allah yana da wasu bayi da yake yanta su. To ka dage ka tsinci kanka a cikin wannan bayi da yawan salati wa manzo Allah, yawan istighfari, yawan hailala, ai tai ai tai. Sannan abu kuma na kyautatawa mutane, kar ka mance yawanci mun sa wa rabu sai irin su Alhaji Sheikh Junaidu ne za su dinga ba da gudumawa. An gane, in an zo za a ce ai sai irin su Alhaji Sheikh Junaid su za su dinga ɗauko abinci suna raba, ko su ɗauko kuɗi su raba. La.
Ko Alhaji Sheikh Abdul Fati ba?
A'a. Har wannan ba honorable na Honorable Sheikh.
Honorable Sheikh.
Albarka annabi. Da haka dala ya uwa a daure, wallahi ba sai mai kuɗi ba, har ta mu ɗin nan da ba mu da shi dukkan mu mu tabbatar muna bayarwa. Abin da kake da shi duk kankantansa, in kana da naira 100 ka ba da naira 20, idan kana da naira 20 ka ba da naira 5, ka bayar. Kar ku yi wasa, kar ku yi wasa. Sannan kar a yi wasa da Alƙur'ani, a yi ta karanta Alƙur'ani. Ka tabbatar rana ka ware wa kanka wani lokaci, alal aƙalli minti 30 zuwa awa 1 da zaka karanta Alƙur'ani. Manzo Allah yakan sauke Alƙur'ani ya je ya dawo a sauka tare da mala'ika Jibrilu. Jibrilu so ɗaya yake zuwa annabi, amma a Ramadana yakan zuwa annabi so biyu. Ya zo yudarisuhul qur'ana, suna mudarasan Alqur'ani da annabi. Sharu Ramadana alladhi unzila fihi alqur'an, sannan inna anzalnahu fi lailatul qadr. Allah ya taimake mu, Allah ya sa mu dace.
Amin.
Wa sallallahu ala sayyidina maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam tasliman kaseera.
To alhamdulillah, Maulana Sheikh Abdul Fati, Allah ya saka da alkhairi. Allah Ubangiji ya mayar da kai lafiya kamar yadda ka zo mana ziyara.
Amin ya rab.
Na san da yawa ana ta jin yadda Sheikh yake ba mu tafsiri a wannan Ramadan. Ana saka shi ƙarfe 8, ƙarfe 9 zuwa 10, 8 zuwa 9 na safiya,
8 zuwa 9 kuma zuwa 10 shi Muhammad Nasir ne.
9 zuwa 10 Sheikh Muhammad Nasir. Ana sakawa a Gulof FM, saboda haka ku yi ƙoƙari ku yi mutaba'a. Allah Ubangiji ya saka maka da alkhairi, Allah ya ƙara yarda da ku, Allah ya gafarta wa malam Sheikh Sani Almudarris.
Amin. Amin.
Ɗaya ne daga cikin wato bayan Allah Ibadur Rahman, wanda suna cikin bayan Allah da Allah yake ishara da su. Wallahi in ka rantse ba za ka yi kafara ba. Minal mu'minina rijalun sadaqu ma ahadullah alaihi faminhum man qada nahbahu wa minhum man yantazir. To gaskiya bayan Allah ne wanda in ka gansu ka ce ka ga waliyan Allah, to ba za ka yi kafara ba. To mun gode ma Allah da ya sa muka rayu da su, muka samu albarkansu. Muna roƙon Allah ya gafarta masa, Allah ya masa rahma, Allah ya ƙara masa kusanci da annabi. Duka iyayenmu, mahaifina Allah ya gafarta masa, aminin mahaifinsa ne. Zumuntan da ke tsakaninmu mu ma gadansa muka yi, aminin mahaifinsa ne, shi da kansa yakan ɗauko mahaifinsa ya kawo shi gurin mahaifina, kuma suka gamu da lalura iri ɗaya na wato rashin tafiyan ido.
Glaucoma.
Glaucoma. Suka gamu da lalura iri ɗaya, kuma duka suka ɗauki lokaci da wannan lalura. Kuma mun dai san manzon Allah ya ce: "Manubtuliya bi habibataihi fasabara wahtasaba falaysa lahu jaza'un illa aljanna." To muna roƙon Allah, Allah ya saka iyayenmu cikin dausayin aljanna. Malam Ibrahim Zafi, Allah ya ƙara masa kusanci da Annabi, Allah ya ƙara yarda da shi. Sannan dukkanin magabatanmu da iyayenmu da shekhananmu wanda suka tsaya cikin al'amarinmu, Allah Ubangiji ka ƙara musu yarda. Maulanmu Sheikh Dahiru Bauchi, Allah ka ƙara masa lafiya, ka ƙara masa tsawon rai, ka kiyaye mana shi. Allah ya nuna masa yanda yake so cikin 'ya'yansa da almajiransa, albarkan manzon Allah. Allah ya ba mu lafiya da zaman lafiya a Najeriya, ya ba mu lafiya da zaman lafiya a jihar mu na Bauchi, ya ƙaro mana zaman lafiya, ya ninka mana ƙofofin arziki. Mun dai ji yanda ake ta daɗa samun ci gaba, a wato naira darajanta yana ta daɗa ƙaruwa. To muna kira ga 'yan kasuwa su ji tsoron Allah, tunda za ka ga idan an wato lokacin da dala yake tashi, mutum yana jin labarin dala ya tashi, maza maza zai ƙara farashin kayansa, maza maza zai ɓoye kayansa, ya tattara kayansa, wai yana tunanin idan ya sayar dala ta ƙara haurawa, in ya je kasuwa sai ya ƙara kuɗi ya saya. Amma gashi dalan tana ta saukowa, tana raguwa, amma mutanenmu sun ƙi su sauke kaya, sun ƙi su bar kaya ya zama farashinsa da sauƙi. To lallai su san cewa bala'i suke ja ma kansu, kuma wannan taska dai zama musu narkon azaba tun daga duniya ma, ba sai an je lahira ba. Don haka muna nasiha ga 'yan kasuwanmu su yi maza maza su sako da kayan abinci, mutane su fara samun wannan rahusa da sauƙi tun a cikin watan Ramadana. Shugabanninmu kuma wanda suke ƙoƙarin a samu sauƙi, Allah ya taimake su. Wanda suke ƙoƙarin mu sha wahala, Allah Ubangiji ya fitar da su cikin system ɗin, ya kawo mana masu tausayin mu, albarkan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Fatiha da Salatul Fatih. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta alaihim, ghairil maghdubi alaihim waladdallin. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
الحمد لله رب العالمين.